Ana 'yan jarida, manya-manyan 'yan sanda da muƙarraban ma'aikatan haƙan ma'adinai na jiha da na tarayya, na gayyace ku yau a wannan wuri domin ku ga irin ayyukan da muka yi a cikin sati 3. Ɗaya daga cikin wannan ayyuka shine akwai wani tsoho mai shekara 58 wanda yake yana nan, kuma za ku yi mishi interview, za ku ji. Aikin shi shine ya je Libya, Algeria, I mean, sorry, ya ɗauki makamai ya shigo da su ta Niger, ya zo ya biyo ta Illela, daga can ya biyo ya shigo Zamfara, ya raba makamai wa barayi a nan jihar Zamfara, Katsina da Kaduna. To da muka samu labari a kansa ya ɗauko waɗannan makamai daga Algeria, muka ci gaba da bibiyan sawun tafiyarsa har ya shigo Niger. Da muka ga ya kusan isowa Illela, sai mu muka tura police suka je suka ambush. Allah ya taimake mu muka kama shi. Wannan tsohon lalataccen tsohon tsinanne da Allah ya ɗebe ba albarka, shekararsa 56 a duniya, amma har yanzu makamai yake kawowa daga Algeria yana shigo da su ana kashe mutane. To ina tabbatar muku cewa lokacin shi ya riga ya yi, domin gashi mun kama shi kuma mun kama makamai na AK-47 a hannunsa. A binciken da muka yi bayan mun kama shi, ya ba mu information, mun je Kaduna mun kama wasu mutane, su ma suna nan wurin. A wani binciken kuma da muke yi, 'yan sanda masu patrol a cikin dare suka kama bindiga AK-47 guda huɗu, an sa su a cikin buhun shinkafa. Suka fasa buhun, suka fito da bindigogi suka kawo. Wannan binciken kuma shine ya kai mu muka je muka kama wasu mutane, muka ci gaba da bincike har muka je inda wanda ke kera waɗannan makaman a cikin Najeriya. Waɗannan bindigogin da kuka gansu, wanda yake kera su a Jos, ga shi nan mun kamo shi. Ga kayan kera bindigogin kuma ga su a gabanku kuna kallo. So abin da nake gaya ma jama'a shine har koyaushe su ci gaba da ba mu rahotayen abubuwa, su ci gaba da kuma addu'o'i na zaman lafiya. Da izinin Allah zan hana shigowa da bindiga a cikin jihar Zamfara. Wanda ya shigo kuma insha Allahu Rabbi za mu kama shi. Kamar yadda kuka gani yanzu mun fara biyan mutane daga nan har ƙasashen waje. Ka je waje, inda muna da intelligence a kanka, za ka sau wani abu. Za mu ci gaba da kallon yadda kake tafiya har lokacin za ka shigo Najeriya, za mu baka mamaki. So yanzu ga bindigogi nan kuna gani a gabanku, AK-47 15 da pump action guda biyu da pistol guda ɗaya, waɗanda muka kama a hannun barayi. Ga sunan kuma a gabanku, za ku yi musu interview ku ji abin da za su gaya muku. Kamar yadda kuka sani dai, har ko yaushe na gaya muku cewa za mu bi hanyoyi daban-daban na ruhe yadda barayi ke ayyukansu, yadda suke shigowa da kayan aikinsu. Haka kuma muka samu wani labari barayi sun ba wasu mutane kuɗi su je su saya mashin mashin su kai musu. Su ma da yake mun samu wannan information ɗin, muka bi wannan information, muna bin waɗannan mutane har lokacin suka je za su saya waɗannan mashin, su ma muka kama su. Ga kuɗin nan kuna kallo da kayansu na tsafe-tsafe na iska na kafirci, da kafircin da komi, gashi na an kama su. So da izinin Allah haka za mu ci gaba. Abin da muke nema shine duk wanda kuka san yana cikin waɗannan mutane waɗanda ba su da aiki illa tabbatar da fitina a bayan ƙasa, suna kashe jama'a, ku gaya muna, mu shirye muke mu bi su har inda suke ɓoyo domin mu tabbatar da an kama su. Kamar kuma yadda kuka sani cewa gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun hana haƙar ma'adinai. Saboda mi? Saboda haƙon ma'adinan nan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da barayi ke shigowa Najeriya suna wa mutane ta'adi. To an hana, Gani ga shi mining officer na ƙasa, ga mining officer na jiha, hako shi tare muke aiki saboda mu tabbatar da cewa idan mun ji labarin inda ake wannan abun, za mu haɗa kai mu je mu kawo mutum kuma mu tabbatar da an je da shi kotu. To, waɗannan kayayyakin da kuke gani a bayanku, wasu masu haƙon ma'adinai ne, kayansu ne. Ga sunan kuna gani, ga mota a can gefe kuma kuna kallonta a gefe, da suke amfani da ita suna haƙo ma'adinai, suna zuwa suna sayarwa. Gwamnati ba ta amfana da kuɗin, jihar Zamfara kuma ba ta amfana da kuɗin. Don haka shi ma a kan wannan muna neman ku haɗa kai da mu a samu labari akan waɗannan ɓata gari da suke shiga cikin jeji suna sata kayan jihar Zamfara. A takaice, abin da zan gaya muku kenan a yau. Ina muku maraba da zama zuwa wannan wuri, kuma ina gode muku da kuka tsaya kuka saurare ni, da fatar za mu ci gaba da haɗa kai tsakaninmu domin mu ciyar da ƙasa gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu Sani.
No, don't go that way. Just interview this man.
Laifin me kai aka kama?
Ni ne mai kera bindiga.
Mai kera bindiga a ina?
Jos.
Jos.
Yi mana Hausa kaɗan, me kai aka kama ka?
An kama ni ina keran bindiga.
Wace irin bindiga?
SM mai kama da AK.
Nawa kake sayar da ita?
220,000.
Su wa suke amfani da ita? Su wa suke sayo wurinka?
Farkon kenan, ba wanda ya taba zuwa ya saya gurin na, farkon kenan na fara
sayarwa. Su wa ne ka sayar mana farko yanzu?
Shi mai tunani ya introduce na zuwa wani suna mu, ban san sunan mutum din ba dai.
Shi ya gaya maka abin da zai da ita?
Ya ce wai shi su yan vigilante ne, ban sai ko da ke ban tambaye shi wane state ne zai je ba, ya ce su yan vigilante ne, wai su bandit suna zuwa dame su, dan Allah a taimake mai su. Na ce kai ba bandit ba dai? Ya ce a shi ba bandit ba, wai su gari ne aka kai, gari ne sun aiko shi ya je karɓar mai saboda su tare gari.
Sai Algeria.
Ai ba mu son a gane.
Laifin me kai aka kama ka?
Ranka ya daɗe, an kama ni da bindiga guda biyu ne.
An kama ka da bindiga guda biyu?
Guda biyu.
A ina?
A Illela.
A ina ka samu bindiga guda biyu?
Daga Jamhuriyar Nijar na tsallako da su.
Ka tsallako da su? Tun yaushe kake tsallako da bindigogi zuwa nan Najeriya daga Nijar?
To ranka ya daɗe, an ɗan kwana biyu.
Ka yi kamar shekara nawa kana wannan sana'ar?
To za a kai kamar shekara 4, ranka ya daɗe.
Shekara 4.
Bindiga da wa zai kai mata?
Wa za ka kai wa bindiga guda biyu?
To wani na ce min suna son su ɗan samu abin da za su kare kansu, ya ce in samo mishi guda biyu.
Su sauran da ka kawo?
Wanda kake kaiwa shekara 4 suka wuce kuma fa?
To ranka ya daɗe, waɗanda na taɓa kawo ma alhaƙiƙa tsakani da Allah, Allah ya musu rasuwa.
Wurin me suka rasu?
To akwai rashin lafiya ranka ya daɗe, kuma ka san da kwanan mutum sun ka ƙare zai mutu.
An ce 'yan sanda sun zargi cewa daga Algeria kake zuwa da bindiga, me gaskiya ne?
Ranka ya daɗe, ban taɓa zuwa Algeria ba.
Sai dai a kawo ma.
Ni ina tsallaka Nijar in samu, ranka ya daɗe.
To dama shekara
Akalla guda nawa ka taɓa shigo su Najeriya sanda ka fara zuwa yau?
To ranka ya daɗe, za su kai kaman guda 10.
Nawa kaka sayo su, nawa ka sayo?
To yanzu ka san sha'anin kuɗi da an ka ce maka na canji ne akwai matsala. Akwai lokacin da suke da sauƙi, akwai lokacin da ba su da sauƙi, saboda yanzu naira ta riga ta lalace.
Nawa take yanzu sai tsada?
To yanzu dai can a can Nijar suna bani ita akan miliyan 1 na sefa.
Kai ka sayar nawa?
Ka sayar nawa a nan Najeriya?
To a nan Najeriya ina sayar su kamar miliyan 3, tun in an ka buga miliyan 1 na Najeriya na sefa zai kama kusan miliyan 2 da dubu 850.
Sai ka ci riba 150.
Eh.
To aikin me ake da bindigar?
To ranka ya daɗe, sun ce za su kare kawunan su saboda matsalolin bandit waɗanda ake kawo ma.
Su wane ne?
To wanga dai wanda ya ce in kawo mishi mutumin wanzamai ne.
Wanzamai?
Eh.
Ta ina?
Namu ana ce da shi Musa.
Musa ake?
Eh.
Limamin masallaci ne?
A'a, ba limami ba ne ranka ya daɗe.